Yadda ake fara kasuwanci a YouTube. Ka sani manyan YouTuber abin da suke samu a kasuwanci ya fi abin da YouTube ad revenue yake biyan su. Saboda haka kai ƙaramin YouTuber ya kamata a ce tun farko kai ma ka ɗauki wannan hanyar ka fara. Tun farko content ɗinka ya kamata a ce ya kasance cewa akwai wani abu da zaka iya tallata wanda ya kasance cewa content ɗinka ba na comedy ba ne, ba na wanda zaka iya kai ne kana tallata wani abu, ko da a ce nan gaba idan ka ɗauko wannan abun dama an san kana aiki da irin wannan abun ko a cikin bidiyon ka ko a editing ɗinka da dai sauransu, zaka iya ɗauko wani abun ka tallata shi kuma sannan mutane su siya. Kai ƙaramin YouTuber kamata a ce ka fara da wannan tun daga ƙasa. Kuma sannan wannan babban hanya ce wanda ya kasance cewa inda ya kasance kana da alaƙa da wannan abun ko kuma bidiyon ka ko content ɗinka yana da alaƙa da wannan abun, to wani idan ya gani zai iya zuwa ya baka tallan nashi wanda shi yana irin wannan harkar, zai iya yin maka talla, zai iya baka talla ko kuma ya baka irin affiliate marketing ɗin nan ka ɗauka ka tallata masa, idan aka siya kuma sannan ya cire maka wani kamasho daga ciki. Ka sani wa'innan manyan YouTuber suna da irin wannan tsarin wanda ya kasance cewa suna tallata mutane abin su. Wani abun idan sun tallata, to ba wai biyan su za a yi su tallata wannan abun ba, a duk abin da aka siya a sanadin wannan siya tun daga wannan siyan da suka zuwa wani lokaci, to suna da percentage a cikin wannan abun, kamar irin affiliate marketing da dai sauransu. Ka sani duk sanda ka shigo ka ce ka fara harkar YouTube, ba wai harka bace ba wacce kasance cewa yau zaka tsaya waje ɗaya baka irin wannan irin affiliate marketing ɗin nan. Duk da cewa dai ba kasafai za ka gani muna yin wannan affiliate marketing din ba, ko kuma ce baka ba ma yin wannan affiliate marketing din, amma dai zuwa dan wani lokaci dai muna yin bincike akai ya za a yi wa fara yin irin affiliate marketing ɗin nan, muna tallata abubuwa wanda ya kasance cewa zai iya jawo wasu ma domin su ba mu talla, mu tallata musu abubuwan su. Ya kamata ce ka tsaya kana tunani, kana fito da hanyoyin da ya zama cewa za ka iya samun kuɗi da bidiyon ka, domin idan ka kasance kana saka bidiyo babu wani abu wanda zai kake tunani wanda bayan YouTube ad revenue babu wani abu da kake tunani daga baya wanda zai iya zuwa ya wanda zaka iya samu kake tunanin cewa zai iya shigo aljihunka na ladan wannan bidiyon da kai bayan YouTube ad revenue. Ya kamata ka canza tunani, domin yanzu haka ba haka YouTube yake tafiya ba. A inda YouTube yake tafiya yanzu, ana buɗe hanyoyi da yawa ne na samun kuɗi. Zaka buɗe hanyoyi da yawa ne na samun kuɗi, kuma akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi. Ko da a ce gift mutane za su iya baka da dai sauransu, ga nan super chat, ga nan ga dai da dai sauransu, thanks ga dai sauransu, duk zaka iya siyan su na $5 ne, $2 ne, $3 ne, dai zaka iya siyan su ka tura wanda kake son content ɗinsa. Kuma ka sani talla babbar hanya ce ta samun kuɗi, kuma sannan dukkanin wanda ake wa talla ya san da cewa wannan tallan yana da matuƙar taimaka masa, kuma duk wanda aka yi wa talla to abin zai yi matuƙar burge shi, kuma sannan zai ji daɗin irin wannan tallan da ake yi masa. Don haka duk mai shirin ba mu talla, ka duba ƙasan description za ka ga inda muka ajiye contact ɗinmu, za ka iya tuntuɓar mu ta nan, ko kuma za ka iya mana magana ta wannan lambar da muka saka akan wannan bidiyon, kuma ba mu saka akan bidiyon ba, ka shiga ƙasan description na wannan bidiyon za ka gani daga can ƙasa mun saka number wayar da za ka iya tuntuɓar mu, da za ka iya mana magana akai. Kuma sannan domin yin wani kasuwancin da mu wanda ya danganci haɗa thumbnail ne da dai sauransu, haɗa wa mutum bidiyo na technology ne da dai sauransu, duk za ka yi magana, za mu iya haɗa maka wa'innan. Kuma sannan muna.